أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا. وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi bayan Allah, uhayyikum bi tahiyyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka domin gabatar da maudu'i mai taken a tafiyar sunna zama na uku, wanda ne masa take da makomar sunna tsakanin ƙungiyanci da kuma wato ainihin son zuciya. Kuma na faɗakantu ne wajen gabatar da wannan maudu'i ba don komi ba sai don ganin yadda wasu suka maida harkan sunna ya koma harka ne na ƙungiyanci, kuma wasu masu ƙarancin fahimta suka ɗauki fahimta na cewa kamar suna auna ita ƙungiya, masalan ka ɗauki kamar ƙungiyar Izala, kamar sunna tana ƙarƙashin ƙungiyar Izalan ne, ba ma Izalan ba ne cike ƙoƙarin take ƙarƙashin sunna ba. Saboda haka wasu sun kai mataki na ganin cewa idan baka ƙungiyarsu kai abun ƙyama ne, idan baka ƙungiyarsu duk alkhairinka to sharri za su juya shi, in baka ƙungiyarsu duk abin da ka taho da shi na alkhairi to ba za su yi ta'ayidinka ba, na faɗin Allahu subhanahu wa ta'ala, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Su ba ruwansu da wannan. To ganin wannan bakin kungiyanci da yake so ya shigo ya jefa sunna cikin wato ainihin zazzaɓi da magagi, to wannan dalilin ya saka na ga cewa insha Allahu ta'ala bari mu gabatar da wannan maudu'i mai taken makomar sunna tsakanin ƙungiyanci da son zuciya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama wajen fahimtar daidai da kuma aikata daidai. Wato na ɗauki wannan littafi na Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari, sharhin wato ainihin Sheikh Muhammad bin Salih Fauzan al-Fawzan, ba don komi ba domin hakan ya zamo mana da sauƙi. Dan da yawa daga cikin 'yan ƙungiya kana samun suna karanta wannan littafin, to amma idan suka zo bayani da ake akan matsala na ƙungiyanci, to sai su yi ƙoƙari wajen dojin da avoiding da kaucewa wa dukkanin abin da zai taɓa magana na ƙungiya, dai kuma taɓa magana na ƙungiyanci, wanda ƙungiya tana ɗaya daga cikin matsaloli na al'ummar musulmi a yau, ta hanyar da su waɗanda suka kafa ƙungiyar nan a baya sun kafa ta ne da kyakkyawan niyya da kuma ƙoƙari na a tafi da sunna, ai kira zuwa ga sunna, ba wai sunna ta zamo ita ce a ƙarƙashin ƙungiya ba, sai don ƙungiyan ta kasance a ƙarƙashin sunna domin a samu daman yaɗa sunna yadda ya kamata. To amma a yau fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai aka wayi gari wasu da yawa suna ɗaukan cewa sunnan ne ya kamata ta zamo a ƙarƙashin wato ainihin ƙungiya, ba ƙungiya ce da ta bi sunna ba, wanda wannan ɓarna ne mai girman gaske. Allah ya mana dacewa, Allah kuma ya datar da mu. Saboda haka duk wanda yake da wannan littafi zai iya duba Sharhu Sunna a shafi na 224. Akwai magana da Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan yayi mata sharhi na maganan wa? Na maganan Imam al-Barbahari. Yace qala al-muallif, mas'ala ta 95 kenan. Yace mawallafin littafin ya ce rahimahullah, Allah ya masa rahama. Wa'alam, ya ce ka sani, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce sataftariqu ummati ala 73 firqa, ya ce lalle al'ummata za ta kasu kaso 73, kulluha fin nari illa wahidatan, dukkanin su wuta za su tafi sai dai guda ɗaya. To wacce ce wannan guda ɗayan? Ita ce ƙungiyar Izala? A'a. Ita ce ƙungiya ta Naƙashi Bandiya? A'a. Ita ce ƙungiyar ɗariƙa? A'a. Ko kaɗan, wato ainihin ba manzon Allah sallallahu alaihi na nufin a tafi a je a taro akan wata ƙungiya ba. Bari ka ji. Sai ya ce wahiyal jama'a, su ne tawagan mutane, su ne jama'a. Ƙila, sai aka ce masa, manhum ya Rasulallah, su wane ne su ya manzon Allah? Su waye ne? Shin sai sun zamo ‘yan ƙungiya ne? Shin sai sun yi riko da ƙungiya da ƙungiyanci? A'a. Ƙala, sai annabi ya ce, ma ana alaihi yawma wa ashabi, su ne waɗanda suke kan abin da a yau nake kansa tare da sahabbaina. Shi kuma annabi bai taɓa yin ƙungiya ba. To amma saboda ɓarna, saboda gauci na ƙungiyanci, an taɓa samun wani wanda ya taɓa bayyana ya ce ma Allah ɗan ƙungiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fala tadribu lillahi al-amsal, kada ka buga misali da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba ɗan ƙungiya ba ne. Dan haka shi yasa muka sha tura tambaya da kuma a nemo amsa, me sunan ƙungiyar annabi? Me sunan ƙungiyar annabi? Babu shakka ƙwarai da gaske ba su da inda za su samu, kuma tsagwaran son zuciya ne kawai da yunƙurin maida ƙungiyanci da kuma maida musulunci ƙarƙashin ƙungiya yake kawo irin wannan taɓargaza. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Saboda haka malam sai ya ce ash-sharh, sharhi ƙarƙashin wannan bayani shine qauluhu wa alam, ka sani, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce sataftariqu ummati. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa akan cewa al'umma na za su rabu, al'umma na za su karkasu ila wato ala 73 firqatan, akan kaso 73, kullu hafin nari illa wahidatan, dukkaninsu suna wuta sai dai guda ɗaya, wahiyal jama'a, ita ce jama'a. Yace to Allah jalla wa ala amarna bil ijtima'i. Saboda haka duk wani ɗan ƙungiya da ƙungiyanci a cikin ransa ya kamata ya buɗe kunnansa, ka buɗe zuciyarka ka fahimta. Yace Allah jalla wa ala amarna bil ijtima'i, Allah madaukakin sarki yana mana umarni ne mu haɗu akan maɗauri guda, a ƙarƙashin wato ainihin haɗuwa na musulunci, ba haɗuwa na wata ƙungiya ba, ƙungiya ta Izalawan ko ƙungiya ta Izalatu ba. Alal haqqi, a'a, mu haɗu akan gaskiya. Amma yau an wayi gari ƴan ƙungiya, duk gaskiyar da kake ɗauke da ita, idan baka cikin ƙungiyarsu, to da su yi faɗa da kai, to da su zage ka, to da su hantare ka, to da su ci mutuncinka, to da su kuma mene, kaskantar da kai, to da su jahiltar da kai. Kaga sharri daga cikin kaɗan daga cikin sharrin gauci irin na ƙungiya da ƙungiyanci kenan. Saboda haka sai ce wa'tasimu bihablillahi jami'an. Allah ya faɗa akan cewa ku haɗu akan igiyan Allah guda ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba, kar ku zamo ƙungiya ƙungiya, kada ku zamo ƴan ƙungiya. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal ladina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamo ƙungiya ƙungiya, suka zamo tawaga tawaga, lasta minhum fi shay, kai baka tare da su akan komi, kai baka tare da su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inama amruhum ila Allah, babu shakka lamarin su na wajen Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, Allah madaukakin sarki zai ba su labarin abin da suka aikata. Saboda haka Allah ya ƙara cewa wala takunu kal ladina tafarraqu, kar ku kasance kaman irin waɗanda suka rarraba, waqtalafu, suka kawo saɓani a tsakaninsu, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, ba min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, Bayan hujja a bayyana ya bayyana musu. Wa ulaika lahum azabun azim. Allah ya ce babu shakka wa'annan su ne masu azaba mai girman gaske. Sai Allah ya ce fana, sai malam ya ce da wayannan ayoyi da wannan hadisi, fanahana ani tafarruqi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mu mu zamo ƴan ƙungiya da ƙungiyanci, ya hana mu. Wa amarana bil ijtima'i, ya hada mu mu haɗu akan sunna, ya yadda mu haɗu akan gaskiya, ya yadda akan kitaballah wa sunnati rasulillah, ita da ta haɗa mu, ba ƙungiya ba, ba an cire saikula ba, ba kuma ƙungiyanci ba. Wal i'tisami bi kitabillah, yayi mana umarni da mu yi riko da littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce lalle Allah madaukakin sarki ya ce, wa ana hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta wacce take madaidaiciya, fattabi'uhu, ku bita, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku bi wasu hanyoyi wanda suke wanda ba wannan ba, sai a kaucar da ku akan hanya na. Saboda haka wannan zai tabbatar maka fala yajuzu tafarruqu, ba shi halatta wato ainihin rarrabuwan kai, ba shi halatta ku zamo ƴan ƙungiya da ƙungiyanci, kowa da ƙungiyanci a ransa, kowa da ƙungiyansa. Wal ikhtilaf, baya halatta kawo saɓani, wannan saɓanin ya zamo tab'an lil ahwa, yana tafiya ne ƙarƙashin son zuciya. Saɓani ne amma wanda yake bin son zuciya. Aw taqlidan lil aba, ko kuma ya zamo bi ne da koyi irin na iyaye, ba aya ba hadisi ba hujja. Wal ajdadi, da kuma wato ainihin kakani. Aw taqlidan lil yahud, ko kuma ya zamo koyi ne da Yahudawa, wan nasara, da kuma nasara. Idh, abin da ake nufi, al ikhtilafu la yajuzu fi umuri al aqida, ya kamata kowa ya sani ba shi halatta yin saɓani akan al'amarin aqida wa usulid din, da kuma tushen addini. Wa inma yajibu al-ittifaq, wannan ya zama wajibi ne mu haɗu, wal ijtima' alaiha, kuma mu wato ainihin haɗu akanta ba tare da tafiya ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Da wannan ne yasa kaga kenan lokaci yayi da ya kamata duk wani mai gauci na ƙungiya da ƙungiyanci a ransa ya aje. Kira muke zuwa ga ƙungiyoyin nan guda biyu wacce kowace ƙungiya take rai akan daidai take, da su ajiye maganan ƙungiya da ƙungiyanci, su ajiye maganan aiki wa ƙungiya, su dawo su zo su amsa sunan musulunci zalla sunna, musulunci sunna, ba dan komi ba, saboda wannan sunnan ita ce abin da take ta dinga fitowa daga bakin annabi. Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa, taraktu fikum saqalain ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di, kitab Allah wa sunnati rasulillah. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata a watsar da duk wata ƙungiya, a watsar da kungiyanci, a watsar da son zuciya, a watsar da ganin wane ba dan ƙungiyar mu ba ne, a watsar da ba za mu ba da aure ba wane ba, a watsar da ba za mu bi wane sallah ba, a watsar da ba za mu ci wankan wane ba, ba dan komi ba, saboda ba cikin ƙungiyar mu yake ba. Saboda haka duka wayannan ƙungiyoyin tattara su ya kamata ya ajiye su a gefe, a yi riko da sunna a amsa sunan musulunci, a yi riko da sunna a amsa sunan musulunci. Wannan ne zai ba da dama wa sunna wato ainihin ta ƙara ƙarfi da ƙaimi, ya zamo a cikin sunnan ma ba wai akwai wasu wanda suke ware wasu su cire su akan cewa su ba sa cikin ƙungiyar su ba. Dan wannan barna ce wacce take mai girman gaske. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce amma ikhtilaf wa amma al-ikhtilafu fil masail al-fiqhiyya, amma saɓani akan mas'ala na fiqhu, fa hadha yahsulu, wannan yana iya faruwa, walakin yajibu ar-ruju ila ma qama alayhi ad-dalil min al-aqwal. Amma wajibi ne a matsayinka na ɗalibin ilimi ko mai bi ka karkata zuwa ga inda kake ganin shi yafi dalili na zance a baki. Allah ya faɗa, fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. Sai ce idan al-ikhtilafu fil aqida, saboda haka ya kamata mu sani yin saɓani a cikin aqida, a kawo saɓani a aqida, ka koma kana ganin wani shi fa in ba dan kungiyan ku ba ne, duk sunnan da yake riko da shi a matsayin wane ne? A matsayin bai san komi ba, a matsayin jahili ne shi, A matsayin shi ba ahlus sunna ba ne, saboda kai dan izala ne ɓangaren Jos ko kai dan izala ne ɓangaren Kaduna. To da shine barna wanda musulunci yake faɗa da shi. Mu amsa sunan musulmi mu zauna lafiya kawai. Saboda haka sai ce la yajuz, bai halatta ba, bai halatta ba, li'anna al-aqidata tawqifiyya, saboda ita aqida umur ne wanda yake tawqifiyya, wanda istinbat baya shiga ciki. Laysat mahalla ijtihadin, ba wazani ne, ba waje ne na mene, na ijtihadi, na ƙoƙarinka a ɓangaren aqida ka ce ga abin da zaka ciro mutane ka daura su akai ba. A'a. To amma yau saboda kungiyanci har akan aqida akwai waɗanda suke saɓani ana kan aqida, ya ce ba zai bi wani sallah ba, shi kuma sallan aqida ce, sallah tana cikin aqida da ita ce rukuni na biyu bayan mene, bayan shahadatu Allah ilaha illallah. Cikakken aqida shine mene? Shahadatu Allah ilaha illallah. Saboda ka sallah tana cikin umurul aqida. To amma a yau zai ce maka shi ba zai bi wa ba, ba zai bi mene ba, ba zai bi wanda yake ba dan ƙungiyar su ba sallah. Ala kuma al aslu akan abin da yake na aqidal islamiyya sahiha shine ka bi musulmi sallah. Al aslu fil muslim bara'atu dhimmatihi fi islamihi, shine aslan duk wani wanda yake musulmi ne ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to yana da wofantuwa da aminci a matsayinsa na musulmi na mubishi sallah har sai wata barna ta bayyana na kafirci da muka gani a fili. To kaga yadda ƙungiya take wargaza tsakanin wa, tsakanin al'umman musulmi akan maganan wane sai dan ƙungiyar mu ne ko kuma wane dan ƙungiyar mu ne. Fatan mu shine a bari a daina amsa sunan musulunci, a amsa sunan sunna kawai. Wannan kenan. Sai cewa amma fi masailil fiqh, amma masailil fiqh wal istinbat istinbati, fa kullun yashhadu wa yastanbitu min ahli al-ilmi al-mu'ahhilina lil shahad, kowa yakan yi ishihadin sa daga cikin wanda suke da kafa'a na ilimi. Wa qad yakhtalifuna fi wujuhati nazarihim, suna iya yiwa wajen yadda suke kallon abubuwa kowa yi saɓani. La yabqauna ala al-ikhtilaf, amma ba za su tsaya akan wannan sabanin ba ko rarrabuwan ba. Bal yarji'una ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, suna mai da shi wajen littafin Allah da hadisan manzon Allah. Faman kana ma'ahu dalilu tabi'uhu, duk wanda yake da dalili sai a bi shi. Wa akhadhu bi qawli, sai a riko da maganarsa. Wa taraku ra'ayahum, sai wato ainihin abar ra'ayinsu. Hadha madhhabu ahli sunnati wal jama'a, wannan shine matafiyar ahli sunna wal jama'a. To amma ka dubi abin da yake faruwa ta ɓangaren ɗan izala na Jos. Ga abu nan dalili ne tabbatacce a cikin alkitabu wa sunna. Shin hadisin ɗaura hannu a ƙirji yana nan fa, gashi nan a Muwatta Malik, gashi nan a Muwatta Malik, amma saboda saikula na kungiyanci sabawa wannan abun kaman cin karo ne da maganan me, da maganan jagora ko shugaba. Saboda haka an gwammaci ita sunnan a ajiye ta a gefe a bi shugaba. Har yanzu wannan problem din, wato malam, har yanzu wannan matsalan 'yan Najeriya suna da kaikayi a kansa. Ya kamata 'yan Najeriya su sani duk wani jigo, duk wani jagora, duk wani shugaba na kowace ƙungiya, duk wani shugaba a kowace ƙungiya yake, izalan Jos, izalan Kaduna, izalan kaza, ko ma ina ne, na Kashibandiya, na ko ma wanne ne, Ahmadiyya, Hallutiya, Inyasiya, duk ko ma wanne ne, ya kamata ka sani, musamman mu ahlus sunna, ‘yan izala da suke amsa sunan ahlus sunna. Ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiya ya fito ya faɗi matsayarsa a siyasance, ga inda zai nufa kuma ga inda yake so a yi. Sai suka fito suka ɗaga hankali. Saboda me? Saboda akwai karatun da ba a gane ba. Me karatun da ba a gane ba shine duk wani shugaba na wata ƙungiya da take indimami zuwa ga ahlus sunna, ya kamata ku sani shi fa ba fareshe ba ne na addinin musulunci shi wannan shugaban. Musulunci addini ne mai cin zaman gashin kansa, yana da me, yana da rassansa, yana da abin da ake yi a samu ƙarin imani a cikinsa, yana da abin da ake a fita ma a cikinsa. Addinin musulunci kenan, mutum sai zama ya ridda. To idan haka ne, Nakan yi mamaki matuƙa gaya a lokacin da za a zo wani shugaba na ƙungiya sai ya fito ya faɗi matsayarsa, sai ya ce masalan shi APGA zai yi, jam'iyyar APGA zai yi. Wani ya fito ya ce a'a, shi jam'iyyan kurege ma zai yi. Wani ya fito ya ce a'a, shi jam'iyyar kare ma zai yi. Ra'ayinsa ya bayyana a matsayinsa na ɗan ƙasa. To kun san me yasa abin yake damun mutane? Abin yakan dami al'umman musulmi ne ya hargitsa kwakwalan jama'a a lokacin, saboda har yanzu mutanenmu abin da suke ɗauka shine shugaban ƙungiya part ne na addinin musulunci, part ne na sunna shi. Saboda haka bin sa kaman bin sunna ne, saba masa kaman saba wa sunna ne, bin sa kaman bin matafiyan sunna ne, saba masa kaman saba wa matafiyar sunna ne, ko saba wa maganarsa saba wa wani sunna ne, saboda shi ba da kansa an ɗauke shi wani ginshiki ne, jigo ne a cikin addini. Kuma wannan bata ne da shirme sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka idan shugaban ƙungiya fito ya ce zai yi jam'iyyar APGA, ya je ya yi ra'ayinsa ya faɗa, ba wanda ya isa ya hana shi ra'ayinsa. To amma abin da ya kamata ku gane, shi ba part ne na addinin musulunci ba. Wannan ra'ayin nashi da ya tafi ya je zai yi, ba shi da alaka da sunna, ba zai taɓa sunna ba, saboda sunna ba ruwanta da ra'ayi. In a sunna ne ma democracy gaba ɗaya kafirci ne. To me yasa kuke ɗaga hankali a yanda aka ce ga shugaban wani ƙungiya ya karkata zuwa ga wani abu, so kun ɗauke shi shi ɗin kaman wani part ne na addini? Shi yasa sai a fito akan cewa ana so dole ya janye ra'ayinsa da yake da ita. Domin me? Domin ra'ayin sannan kamar ra'ayi ne irin kamar ra'ayin kamar ma sunna ne ta zo da ra'ayin, ko kaman wato ainihin musulunci ne ma ya zo da ra'ayin. Ba haka ba ne. Saboda kowane shugaba cikin shugabanni na ƙungiya, ku saka wa kanku yana misalta kansa ne da ƙungiyarsa. In ɗan ƙungiyan sun ga dama su bi shi, sun ga dama su ajiye shi, amma bai isa ya iya masala musulunci ba, dan kafin shi akwai musuluncin, kuma tana nuna turakanta da abubuwan da ake shiga ciki da abubuwan da kuma mutum zai iya fita. Kafin shi ba iya masala sunna shi, ba za a kalle shi kawai ya juya ba a ce wannan sunna ba ne shi. A kafin shi shekaru bila adadin akwai mai akwai sunna. Saboda haka yanzu dan ya samu matsala ko ya juya baya, baya gwada in an juya masa baya an juya baya wa sunna ne. Kamar yadda baya gwada in an bi shi an bi sunna ne. A'a, in ka bi shi shi ka bi, kamar yadda in ka bi shi kuma shi ka bi, ba musulunci ka bi ba. Dan da sai a ce da in ka bi shi musulunci ka bi, sai a ce to karɓi sunansa wajen shiga musuluncin ya baka da sunansa. To wallahi kaga wannan nukutan mutane da yawa ba su gane ba. Sadaka matasan Najeriya, kwakwalan awwam, kankaran ƙwaƙwalwa muke buƙata na tunani mai kyau. Dole sai kun fahimci duk lokacin da wani malami ko jagoran wata ƙungiya ta Izalawan ko Izalatu ya fito ya ce ga ra'ayinsa akan wani ɗan takara ko ga ra'ayinsa akan jam'iyya kaza a bita, ya kamata ku saka wa zuciyanku a lokacin ra'ayin kansa ne, yana masala kansa ne. Shi dai bai isa ya masala musulunci ba, saboda musulunci tana nan kafin a haife shi. Bai isa a ɗauke shi a matsayin shine sunna ba, don kafin shi akwai sunna, kuma akwai malaman da suka bata kariya shekara 1000 da wani abu. Sadaka kar a taɓa ɗauka dan ya lalace ko dan ya samu matsala to yanzu sunna ce ta samu matsala. Wannan nukuta ne nake so a gyara shi. Yau idan shugaban ƙungiya ya lalace, shi kaɗai ya lalace, can ta ɓare masa. Idan jagoran ƙungiya ya lalace na Izalawan ko Izalatu, baya gwada ya lalata musulunci, can ya je kansa ta ɓare. Saboda na tahaddas anil islamil islam, muna magana ne akan musulunci, musulunci ake magana, ba na magana akan wani da ya shigo cikin musuluncin ya yi karatu ya tarar da musuluncin ba, ya amfana da musuluncin, ya karatu a cikin musuluncin, kuma sai ya zamo shi ne yanzu yake masala musuluncin. A'a, yawa, a'a, yawa. So saboda haka ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Allah ya ganar da mu. Saboda haka malam ya ce akan wannan, Wa hadha alladhi arshadana ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine abin da manzo Allah ya nusantar da mu akai. Sai ce amma an naqula, amma mu ce utrukun nas, mu ce ga ƙungiya nan Izala 1, Izala 2, ga ta nan, sai mu ce utrukun nasa, sai mu ce a bar mutane, kullu ya akhus bi ra'ayihi, kowa ya riko da ra'ayinsa. Wa ikhtilaful umma rahma, da maganganun banza da suke su ce a ai sabanin mutane ma rahama ne. A sabanin mutane azaba ne, saɓani azaba ne. Zamu zo mu karanta magana Ibn Taymiyyah da ya faɗa kan wannan. Kama ya kullu, kamar da suke faɗa, sai ce fa yaqulu, fa naqulu, za mu ce hadha batilun, wannan barna ne, wannan kwama cala ne, wannan ba addini ba ne. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba cikin saɓani, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya masa rahama daga cikin su. Fadalla qawluhu, sai faɗin Allah a nan wajen yayi nuni da illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Ubangijinka ya masa rahama. Ala yana nuni akan cewa annal ladhina rahimahumullahu, lalle wa'anda Allah ya musu rahama, lam yakhtalifu, su ba sa yin saɓani. Wa ala anna al-ikhtilaf azabun wa laysa bi rahma, kuma magana akan cewa shi saɓani azaba ne ba rahama ba ne. Saboda haka lokacin da Izala 1 ta janata, Izala 2 ta janata, aka koma ana kwaramniya, ko kuma aka wayi gari ga Ahlus sunna gangariya masu bin tafarkin salaf, saboda salafiya ba ƙungiya bace, tafarki ne, manhaji ne irin na sahabbai kawai, amma ba ƙungiya bace. To idan aka samu irin wannan, sai su ce ai ala anna alladhina rahimahumullahu lam yakhtalifu, wa'inda Allah ya musu rahama ai ba su samu saɓani ba. Sai ce wa ala anna al-ikhtilafa azabun wa laysa rahma. Malai ce ya kamata ne ku gane lalle saɓani azaba ne ba rahama ba ne. Lilladhina lam yakhtalifu, ga wa'inda ba su yi saɓani ba. Wa in ikhtalafu raja'u ila alkitabi was sunnah. Su masu neman gaskiya idan suka samu saɓani, Izala 1 ga abin da tace, Izala 2 ga abin da tace, to raja'u ila alkitabi was sunnah, sukan dawo kan alkitabi was sunna ne, kuma ba sa raba kafa. In ka ce musu ku bar Izala 1, ku bar Izala 2, ku zo ku yi riko da sunna, ya zama ba a kiran mu da wani suna in ba musulmai ba, Ahlus sunna, masu bin tafarkin magabatansu, sai a ce salaf. Amma nan ma ba aqida ba ne ba, abin nufi ba ƙungiya bace ba, ba ƙungiya bace. Sai su ce maka a'a, ai saɓani na al'umma rahama ne, shi ma hakan akwai wani hikima a ɓoye. Yace fa akhazu bis sahih, amma mutane na ƙwarai sukan yi riko ne da abin da ya tabbata na daidai, wa tarakul khata'a, sai su bar kuskure. Hazihi tariqatu ahli sunnati wal jama'a, wannan shine matafiyan ahli sunna wal jama'a. Amma an yabqa kullun ara ra'ayihi, amma a ce wai kowa a bashi akan ra'ayinsa, kowa a bashi akan ra'ayinsa, daga taka wando daga sake, sai a ce wai ka ɗauki duka duk ɗaya ne. Ƙarya ne, taka wando fasikanci ne. Yawa sai ya zo sai a ce mene, wai a ai da ka taka wando da ka sake duka ɗaya ne, kawai al'adar Larabawa ne. Ana maganan banza ne. Abin da yake a sunna shine ka dangala wandonka, kar ka taka wandonka. Yawa, wannan kenan. Eh, saboda haka sai su ce wa ma qala bihi fulanun, sai su ce abin da wane ya faɗa, wa fulanu, da abin da wane ya faɗa, fa laysa hadhihi tariqatal muslimin, su ce wannan duka ɗaya ne, kowa a bashi akan ra'ayinsa. To wannan ba hanyar musulmai ba ne. Hazihi tariqatu ahli al-ahwa'i wa ahli shahawat, wannan hanya ne na 'yan son zuciya da 'yan bin sha'awa. Kuma ka duba ka gani, tambaya ne za a yi wa malami na Ahlus sunna a yanzu, za a tambaye shi akan hukuncin mulkin mace ta fito takara, sai ce ba laifi ba ne, duka ɗaya ne, ai wannan tsari ne wanda ba ma na musulunci ba ne, ba kaza kaza ba. Yawa, mace ce za ta tambaye shi akan matsayin wato ainihin tabarrujinta, matsayin walima da mata suke yi, su yi tabarruji kafin ɗaurin aure a zo a yi walima.
Ga miji ga mata, ko kuma zuwa yi dina ga miji ga mata, ba ɗaura aure ba. Eh, ba ɗaura aure ba. A'a, ba zai iya fitowa kai tsaye ya ba da fatawa wanda ba kwana a ciki ba, sai yayi ta kwana, sai yayi ta kwana, yana laf ya lufu wa yadur. To wa'annan mutanen masu irin wa'annan ra'ayin su ne mutanen da ake gaya musu cewa ahlul ahwa'i wash shahawat, ma'abuta son zuciya da bin sha'awoyi. Eh, yatalammasuna ma yuwafiqu ahwa'ahum min al-aqwal, suna neman abin da zai dace da son zuciyansu ne da ƙungiyarsu irin ta son zuciya. Ta kai ma matakin a ƙungiyance za a zo ne a zauna malam ana mitin. Ana mitin. Mitin na ƙungiya ko mitin na agaji da kayan 'yan agaji da komi a jikin mutum. Za a zo a zauna mitin kafin sallan azahar, amma ana mitin hatta kai ma matakin an yi sallan azahar sai a ce tattaunawa ake yi wai na hidiman addini. La'asar sai bayan la'asar tukunna sai a zo a ce a haɗa sallan saboda wai a da ana tattaunawa ne na ilimi. Wannan ba karantarwan annabi ba ne. Ba karantarwan annabi ba ne. Abin da ya zo a karantarwan annabi shine idan kuna yin wani abu na addini lokacin sallah ku aji, ba inda aka ce a ɗaga muku kafa akan maganar sallah saboda kawai kun shiga mitin sai ku ce mitin nan wai na addini ne. To me yasa Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum wadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah madaukakin sarki cewa yi ku kiyaye sallolinku da sallah ta tsakiya. Sai ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan kuna jin tsoro to farijalan, to ku yi da kafa mutum, aw rukbanan sallan ta same shi a halin tsoro yana kan kafansa zai yi sallan, aw rukbanan ko na kan abun hawa. To idan aka samu nutsuwa fa iza ma'anantum, kaga fa aqimu salat kenan ko. Amma wannan idan aka samu nutsuwa to fazkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ku ambaci Allah madaukakin sarki kamar yadda a da wato ainihin kasance ba ku sani ba. Kenan ana halin yaƙi, mutum na kan doki yana sallah, kai kuma a matsayinka na ɗan agaji ka je mitin ɗin agaji, an yi azahar baka sauka kai sallah ba, an zo la'asar an haɗa ta, sai bayan la'asar kuka haɗa kuka yi. A wani dalili, wani dalili a ina kuka samu wannan? Ga annabi a filin yaƙi da yaƙin ɗaukaka kalman Allah da wato ainihin mitin ɗin da kuke yi a nan na agaji, na yadda za a yi a gyara form, na yadda za a yi a wato ainihin ya zama members ɗinku suna sa uniform, yadda za a yi a gyara fareti, saboda wannan aƙi azahar akan lokaci, a kila asar akan lokaci, a ina aka samu wannan? Waye ina aka samu? Ƙungiyanci, ƙungiyanci, ƙungiyanci ne. So saboda haka a ji tsoron Allah a gyara. Duk inda aka je mitin na agaji ko aka je mitin na malamai na ƙungiya sun shiga suna tattaunawa, in lokacin sallah a dakatar a fito a zuwa yi sallah. Idan ba a fito ba to ka faɗi meye bambancin ku da 'yan siyasan da ba su san addini ba. Su suna da uzuri mahala tunda ba sani ba, ba karantar da su ba hala. To amma kai fa, Allah ya sawake. To saboda haka wannan yana kaɗan daga cikin mene abubuwan son zuciya. Sai ce wa ma yukhalifu ragabatuhum, wa ma yukhalifu ragabatahum yatrukunahu. Duk abin da ya saba wa irin kwaɗayin da suke yi da irin tsarin su, to sukan bar shi koda sunna ne, in dai bai dace da son zuciyarsu ba. Walau qala bihi al-imam alladhi ya'khuduna bi qawlihi, koda ko malamin da suke riko da maganar sa ne. Ka dubi magana kan hoto. Har yau malaman ƙungiya sun kasa haƙuri su daina ɗaukan hoto, saboda mai bai dace da ra'ayinsu ba, bai dace da son zuciyarsu ba. Yawa, saboda haka a wajensu capacitated sheikh ya kamata ya ɗauki hoto, capacitated doctor ya kamata ya zama yana ɗaukan hoto, capacitated professor ya zama yana ɗaukan hoto. Zai shiga mota, ya fito daga jirgi, zai je kaza, yana gida tashi a wajen tafsiri zai zauna, duka akwai hotuna.
Me yasa aka daina yi? Me yasa aka kasa bari? Me yasa aka kasa bari? Saboda ya saba wa son zuciyarsu, su kuma duk abin da ya dace da son zuciyarsu ne suke yi. Shine ba wani abu ba. Allah ya sawake. Saboda haka ya'ani la ya'khuzuna min aqwalil a'imma wal ulama, ba sa riko da maganganun malamai da jagorori masu ilimi irin su Imam Malik, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, illa ma yuwafiqu ragabatihim, sai wanda ya dace da irin kwaɗayinsu da irin abin da suke so. Amma ma yukhalifu ragabatihim, amma duk abin da ya saba wa son zuciyarsu da abin da suke kwaɗayi, fa innahum yarfudunahu, to da su jefar da shi. Ku ƴan zafin kai ne, kuna haramta hoto. Eh, kuna haramta hoto. Allah ya sawake. Malai ce fa haza dalilun ala annahum yattabi'una ahwa'ahum, wannan na nuni akan cewa suna bin son zuciyarsu. Fama wafaqa hawahum akhadhu bihi, duk abin da ya dace da son zuciyarsu sai su yi riko da shi. Wa ma khalafa hawahum, duk abin da ya saba wa son zuciyarsu tarakuhu, sai su bashi. Wannan kungiyanci kenan, kungiyanci masifa. Saboda haka malai ya ce wala haula wala quwwata illa billah, ya ce babu tsimi babu dabara sai a wajen Allah akan wannan matsala. Saboda haka matsala ce wacce ta jawo wato ainihin bitarkil kitabi was sunna, akan bar Qur'ani da hadisi, wadhahabi ma'al aqwali allati ahluha laysu ma'sumin, sai a koma kan maganan mutanen da masu yin wannan maganan ba ma'asumai ba ne, suna laifi, ba su da isma. Ka zo kana gaya ma mutum hoto haramun ne, sai kuma yana ɗauko wani maganan wani malami ce ma an yi saɓani da annabi da wannan malamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi wannan malamin laysa bi ma'sumin, ba masumi ba ne. To amma ga magana daga bakin wa? Daga wato ainihin ma'asumi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda son zuciya, fama wafaqa hawahum akhazuhu wama khalafa hawahum tarakuhu. Duk abin da ya dace da son zuciyarsu za su yi riko da shi, duk abin da ya saba wa son zuciyarsu za su yi jifa da shi. Allah ya sawake, Allah ya kebo bayi. Saboda haka sai ya ce a yukhti'una wa yusibun, wayannan malaman naku suna yin daidai, suna yin kuskure, amma annabi fa duk abin da Allah ya gaya masa, wala yantiqu anil wa ma yantiqu anil hawa. Wa hum yanhaunana an na'khudha min aqwalihim. Yace saboda haka manzo Allah yakan hana mu mu yi riko da irin maganganun wayannan mutanen, illa ma wafaqa dalil, sai wanda ya dace da dalili. Wa hum yanhaunana an akhdhi aqwalihim idha khalafat dalil. Su malamai na ƙwarai su da kansu sukan faɗi cewa sun hana ayi riko da aikin su idan ya saba da dalili. Fa hadha amrun yajibu ma'rifatuhu, malam ya ce wannan wajibi ne wanda ya kamata duk wani dan ƙungiya izala wanda izalatu a karantar da shi ya sani cewa ba wani malami da ake masa biyayya a lokacin da ya saba wa sunna, kuma ba a ajiye sunna a bi malami, ba a ajiye sunna a bi ƙungiya, ba a ajiye sunna a bi saikula, ba a kin bin umarnin manzon Allah a bi sabanin maganan wani malami. Saboda duk maganganun da malaman ƙungiya suke akan abin da ya shafi hoto ba su da hujja. Kawai abin da ya dace da son zuciyarsu ne suke ɗauka su yi amfani da shi. Allah ya sawake. Saboda haka dole ne fa a yi wa tukar hanci. Allah ya sawake. Saboda haka malam sai ya ce wayannan mutanen, li'annan nasa al-yawma, domin mutane a yau, ubutulu bi haula, sun jarabtu da irin wayannan mutanen malaman fashion, alladhina yulabbisuna ala nas, wayanda suke kawo cakuɗeɗeniya na ƙungiya da ƙungiyanci wa mutane. Saboda haka ya ce sai mu lura matuƙa sosai, mu kula sosai. Yace sai magana akan qauluhu wahiyal jama'a, su ne jama'al jama'a man kana alal haqqi, su ne waɗanda suke kan gaskiya, wanda suke faɗin gaskiya, ba sa kwana, ba sa kasancewa wa'azin da za su yi wa mai kuɗi daban yake da wa'azin da za su yi wa talaka. Idan mai kuɗi yayi laifi to haramun ne, idan mai kuɗi yayi laifi to wannan abin halal ne.
Idan talaka yi laifi kuma ya zama haramun. Ka duba abun kunyan da ya faru a 'yan kwanakin bayan nan. Lokacin birthday ɗin shugaban ƙasa, sai da aka samu wasu malamai rubabbu suka je har cikin masallacin su je birthday na me? An je recitation na birthday ɗin shugaban ƙasa. Ku fito ku faɗa bid'a ne, bayi da asali. Amma za su ƙalubalanci maulidi. Maulidi bid'a ne, bayi da asali a shari'ar musulunci. Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bid'a ne, Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su karantar ayi ba. To amma za su je wajen ina? Za su je wajen maulidi na me? Maulidi. Birthday maulidi ne. Birthday maulidi ne. Sunansa da turanci birthday, da larabci al-maulud. Maulud na aihuwa na shugaban ƙasa. Saboda lalacewa shine. To yadda waccan maulidi da aka kirkira na annabi wanda bai ba bid'a ce, to haka maulidin duk wani wanda zai bid'a ne, ba addini ba ne. Kuma ballantana har aje a ce an karanta masa Qur'ani a wajen. Wai kuma rubabbun wasu malamai cikin yan bid'a da Ahlus sunna su suke zuwa suke wannan abu na sunan addini. A fake da Qur'ani a ci mutuncin mene? Addinin musulunci da sunna ta hanyar maula da raraka da kwaram da zub da kai da tumasanci. Tumasanci. Allah ya sauke. Saboda haka aljama'a shine man kana alal haqqi, su ne jama'a wanda suke kan gaskiya, walau kana wahidan, koda mutum ɗaya ne. Saboda yanzu an wayi gari a cikin ƙungiyoyin nan da muke da su guda biyu masu ƙarfi a Najeriya, an wayi gari wasun su faɗa ma suke da sunnoni. Tsakanin Izalan Jos, Izalan Kaduna, akwai ƙungiyar da sunnar ɗan galawan do bata yarda da shi ba. Sunnan tsai da gemu suna askewa. Sunnan qabdu suna sakewa. To ka kasance kai kai kaɗai akan gaskiya, duk inda take zaka bi ta. Ba wai zaka zauna kana tunanin kana jiran wai dan a ce ka gama da mutane lafiya ba. To ka bata kanka lokaci. Yawa. Kai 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 kaɗai ɗin kai ne jama'a ɗin. Saboda haka ba wani annabi da Allah ya turo ya gama da mutanensa lafiya. Ba wani mai da'awa da Allah ya turo shi ta fuskan ya masa baiwa ya ilmantar da al'umma. Wannan mutumin da wato ainihin ya koma ya gama da duniya lafiya, ya gama da mutane lafiya. In kaga ka gama da mutane lafiya suna yabanka, to akwai matsala in babu masu zagin ka. Dalili, saboda Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufa al-qawl ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fazarhum wa ma yaftarun. Saboda haka kenan ashe ba lasisin shine a wayi gari malami ya tafi kowa na yabansa ba, a'a, lasisin shine ya zama yayi rigima da mutane wajen faɗin gaskiya da mai da su kan gaskiya. Ya zama shine akan gaskiya ko da shi kaɗai ne, to su ne jama'a ɗin. Saboda haka jama'an ba wai taron ƙungiyan ƙasa ba ne, jama'an ba wai taron wa'azin jiha ba ne, jama'an ba wai taron wa'azin ƙasa ba ne, jama'an ba wai taron wa'azin local government ba ne, jama'an ba wai taron musabakan ƙasa ko na local government ko na jiha ba ne ba, ko na ƙungiya kaza ba. A'a, jama'ar shine gaskiya da gaskiya. In kai kaɗai ne kana kan gaskiya, to ka zamo jama'a. Yace walau kana wahidan, ko mutum ɗaya ne. Hadha huwal jama'a, wannan shine jama'a da ake nufi. Amma al-kasratu, amma yawa, wahadaha fala tadullu ala al-haqqi, ta kadai ba ta nuni akan gaskiya mutum. Dan Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda da kai biyayya ma da yawa daga cikin mutane, to za su bata da kai akan hanya. Allah ya sake cewa wa ma aksaruhum wa ma aksarun nas. Allah ya ce wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Da yawa daga cikin mutane kar ka yi mamakin su, za in kayi kwaɗayin wato ainihin su zamo muminai, kai mamakin su, zai yi wahala su zama muminai din. Allah ce wa ma wajadna li aksarihim min ahadin wa in wajadna aksarahum lafasiqin. Saboda ka falaysa al-ibra bil kathra, abun dubi ba yawa ba ne, Biman kana alal haqqi, akan wanda yake kan gaskiya, walau kanu qalilin, ko da ƴan kaɗan ne, kar ku damu. Ana ce muku ƴan taratsi, ana ce muku wawaye, ana ce ma ba ku iya karatun ba, ana ce kaza, kar ku damu. Walau kanu qalilin, ku dai ku zamo akan gaskiya, ko da ƴan kaɗan ne ku. To wayancan taron yuyuyun suna cikin gurɓatattun da Allah zai tura wuta, Allah ya kiyaye. Walau kana wahidan fa huwal jama'a, to ko da kai kadai ne ka zamo jama'a. Saboda haka da faɗin sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hum ya rasulullah, aka tambaye shi kale ce ma ana alaihi lamu ashabi, hadha huwa at-tariqu sahih, wannan shine hanya wanda yake ingantacce. Man kana ala ma alaihi rasul ashabu fa huwa al-jama'a, duk wanda yake kan abin da annabi yake ya karantar tare da sahabbansa, to wannan shine jama'a. Wannan shine jama'a, ba wani abu ba. Allah ya kyauta. So saboda haka wayannan abubuwan gaba ɗaya mun haska su ne domin ya zamo wato ainihin matasa kwakwalansu ya buɗe, ya zama suna da nutsuwa, a nutsa suke wajen fuskanta da kuma wato ainihin hankaltan abin da ya kamata. Kar ka bari a maka dodorido, kar ka bari a maka dodorido, don kungiyanci da raba kan al'umma masifa ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suke hikaitowa na maganar Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu da yake cewa, ya ce sami'tu rajulan qara'a ayatan, ya ce na ji wani mutumi da ya karanta aya, wa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqra'u khilafaha, sai na ji manzo Allah ya karanta sabanin ayan da na ji a bakin wancan mutumin. Faji'tu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai na zo da shi wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa akhbartuhu fa arabtu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bashi labari, sai ya gane cewa lallai ga abin da muka zo da shi. Yace fa araftu fi wajhil karahiyya, sai na gane na fahimta a fuskan manzon Allah bai so haka ba, ya kyamata. Akala sai ce kila kuma muhsinun, dukkaninku kun kyautata karatunku, wala takhtalifu, kada ku yi saɓani a bayana, fa inna man kana qablakum, domin waɗanda suka gabace ku, ikhtalafu fa halaku, sun yi saɓani sai suka mene, su suka halaka. Saboda haka kenan ashe abin da ake faɗa akan cewa kar ka zamo ɗan ƙungiya, kar ka zamo ɗan ƙungiyanci, wannan shine abin da yake na daidai. Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗa akan matsala alkhairin ijtima da kuma sharrin rabuwa. Yana faɗa yana cewa, Ibn Taymiyyah yana cewa rahimahullah, ya ce fa innal jama'ata rahma, ya ce domin jama'a rahama ne, wal furqatu azabu, rarrabuwa azaba ne, rarrabuwa azaba ne, rarrabuwa azaba ne. Saboda haka shi yasa Imam al-Baghawi rahimahullah yana faɗa ya ce ba'asallahu al-anbiya, Allah ya ce hakika Allah ya turo da annabawa, kulluhum bi iqamati din, dukkaninsu sun zo ne dan su tsaida addini, ba sun zo ne su yi tallan wata ƙungiya ba. Saboda haka huwa sammakumul muslimin, ku tsaya sunanku musulmi ne, ahlus sunna sunanku musulmai, ahlus sunna. Kulluhum bi iqamati din, dukkaninsu sun tsaya ne wajen tsayar da addini, ai addini yadda ya kamata. Wal ulfa, kuma sun hada wato ainihin soyayyen juna a tsakaninsu. Wal jama'a, kuma sun hada wato ainihin mutane akan tsintsiya madaurin ki ɗaya. Wa tarkil firqa, da barin ƙungiya da kungiyanci. Annabawan suna kira akan a kiyayi ƙungiya, a kiyayi kungiyanci. Wal mukhalafa, da kuma wato ainihin saɓani. Saboda haka yana faɗa ya ce wato ainihin wa idhal qulubu ta'allafat ma'a ba'diha labudda ay yudrikanna kulla muradi, wa yadul ilahi ma'al jama'ati sunnatun amilat bihal aba anil ajdadi. Saboda haka haɗin kai ko da yaushe shine abin da musulunci yake kira zuwa ga murayu akai. Saboda haka ba rarrabuwa ba, ba rarrabuwa ba. Saboda haka wannan rarrabuwa babu abin da zai haifar sai dai mene? Sai dai fitina da kuma wato ainihin tashin hankali. Allah ya sawake. Saboda haka idan mun fahimci sharri da yake cikin ƙungiya da kungiyanci na hanyar da takan wayi gari ta hana mutum ta riƙe shi, yana ganin gaskiya daga bakin ɗan uwansa, amma saboda wannan ɗan uwan ba ɗan ƙungiyansu ba ne zai watsar, to wannan sharri shi kaɗai ya kamata ya sa a watsar da ƙungiya, A watsar da kungiyanci, a bi sunna, a bi mene, a bi musulunci. Allah ya gane da mu. So saboda haka, a yayin da masu kira suka yi yawa, idan muka samu wato ainihin kasurar du'ati ila ghairi sabilil haqqi wal jama'a, masu kira ‘yan da'awa amma ba akan hanyar Allah ba, ba akan gaskiya ba, ba kuma akan jama'a ba, ba sa kira akan wannan, to ya za mu yi? Malai ce kasirul an man yaqulun, da yawa daga cikin masu wa'azi, masu da'awa, du'at da malamai, kakan samu mai cewa innahum du'atun, lalle su masu kira ne, masu kira ne zuwa ga addini, wa yakununa jama'atin wa firaq, sai su zamo jama'a jama'a, ƴan ƙungiyan izala ne, ƙungiyan kaza ne, ƙungiyan ansaru ne, ƙungiyan muntada ne, ƙungiyan yane ne, wa firaq. Yace sai su wayi gari sun zamo ƙungiya ƙungiya ta hazal gita, a ƙarƙashin wannan cewa su masu kira ne, su masu wa'azi ne, wa hum yuriduna da'awatan nasi ila dalal, alale kuma abin da suke nufi shine kiran mutane zuwa ga barna. Illa man rahima Allah, sai dai wanda Allah ya masa rahama, mimman istaqama ala da'watil kitabi, wanda wato ainihin zai tashi da istiqama da tsayuwa da dogewa akan kira irin na alkitabu was sunna wa manhaj rasulillah, da kuma matafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahiha, wanda yake mai kyau, hatta yanzura fi manhajihi alladhi yasiru alai, domin har ayi dubi zuwa ga tafarkin da yake tafiya a kansa. Dan aka ce ku kula, ma kullu man tasamma bid-da'wa yakunu sahihan, ba duk wani da'awa da mutum ya zo yake ne zai kasance akan daidai ba. Hatta yanzura fi manhajihi alladhi yasiru alai, sai an yi dubi zuwa ga tafarkin da yake tafiya akai. Yau mutane ne suka zo a baya, kakanninsu sun yi da'awa a bi sunna, sun yi fada da guru, sun yi fada da laya, sun yi fada da shan rubutu na tsubbu, sun yi fada da allon ƙarfe, sun yi fada da yasin mai da baibayi, sun yi fada da yasin mai yaji. Duk wayannan Sheikh Sama'il Idris ya yaki wayannan abun. An wayi gari mutum a yanzu baka ganin mai laya da guru yana yawo a cikin gari haka kawai, da wahala, sakamakon alkhairi da da'awa da fayyace gaskiyan wane irin su Sheikh Sama'il Idris. To yanzu an zo an juya, an juya sunnoni ana faɗa da su, to sai ya zamo akan daidai suke. Su kuma yancan ƙungiyanci yana damun su, ko da ba su faɗa da wata sunna ba, to ƙungiyanci yana damun su da zaɓen malami da dubba ɗan ƙungiyansu ba ne, ba da su bi shi ba. Ka ce fitina da bala'i ya shigo cikin al'ummar musulmi. Allah ya sauke. To saboda haka dole sai mun yi dubi zuwa ga manhajinka a da kake tafiya akai, sai mun gani. Fa in kana yasiru ala ma kana alaihi rasul, in ya zamana tafiyar da kake yi a irin tafiyar da annabi yake ne, ba maula, ba kwaram, ba ci da addini, ba kuma ɗaukan masu karantar da addini na aqida da tauhidi a matsayin yan zafin kai, in babu wannan, aka wayi gari kana tafiya akan tafarkin annabi wa ashabu hu da sahabbansa, fa innahu da'iyatun ila alhaqi, ya ce to wannan babu shakka mai kira ne zuwa ga gaskiya. Wa in kana mukhalifan lima kana alaihi rasul, amma idan ya zamana kan da'awarka ta saba wa abin da annabi yake kai fi manhaji da'awa, wajen kira zuwa ga da'awa, fa huwa ala batilin wala yugai wala yaktaru bihi. To ka sani lalle wannan yana kan bata, kada a rudu da shi, kada a rudu da shi. Innahu min ad-du'ati hunak, ya ce lallai yana daga cikin hanya da ya kamata mu lura da shi. Sai ce innahu min ad-du'ati hunaka du'atun ala abwabi jahannam, yana daga cikin masu kira da yin wa'azi, to ba kowa ne ake ɗaukan sa a matsayin a ɗauki wato ne gaskiya daga bakinsa ba, saboda akwai masu kira da sunan ƙungiya, masu kira akan ƙungiyanci, wanda masu kira ne akan kofan jahannama. Man ata'ahum qasafuhu, wanda ya masa biyayya sai su jefa shi ciki, wanda ya musu biyayya. Fima kama kala, kamar yadda ya faɗa. Wali haza qala al muallif, saboda haka mawallafin littafi ya ce wa kasru du'ati ila ghairi sabilil haqqi wal jama'a, idan ya zamana masu kira ya zamana sun zo suna kira amma ba akan hanya na gaskiya da kuma jama'a ba, to da samu matsala. Kama huwa waqi'un al'an, kamar yadda yake faruwa a yanzu. Kasirun yaz'umuna annahum yad'una ila al-islam, da yawa daga cikin mutane suna da cewa suna kira zuwa ga musulunci ne, ta hazal gita, a ƙarƙashin wannan wato ainihin marfi ko kuma wannan Jagoranci na tafiyar sunna. Amma wa idza nuzira fi manhajihim, idan kai dubi zuwa ga manhajinsu da matafiyarsu, wa tasarrufatihim, da kai kawansu, wujidat mukhalifatan lil Islami tamaman. Aka samu ma sun saba musulunci 100%. Wandan su ba sunna, gemun su ba sunna, tsayuwan sallan su ma ba irin na sunna ba. Komi nasu ba irin na sunna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce to idan wannan ya faru, waqa'atil mihnatu fi kulli shay'in lam yatakallam bihi rasul sallallahu alaihi wasallam wala ahadu min ashabihi. Ka tabbatar da cewa idan kaga mutum yana tafiya kan wata hanya ba irin magana ne wanda annabi ya faɗa ba ko sahabbai suka tafi a kai ba, to ka san ya faɗa garari. Allah ya sauke. Saboda haka kasural kalam wal ikhtilaf, maganganu sun yawa da saɓani, wal qilu wal qal, da jita-jita na cece kuce, wa da'awal ilm, da kuma da'awan ilimi. Walakinna kulla haza yadmahillu, amma dukkanin waɗannan abubuwan zai gushe. Wa yabqa ma dalla alaihi alkitabu was sunna, ya bar dole ya bar abin da Qur'ani da hadisi suka rayu a kansa. Gaskiya ne. Wa huwa almanhaj salim as-sirat al-mustaqim, shine manhaji wanda yake gangariya gare gare, ba fa ƙungiya ba, ka kula, ba ƙungiya ba, al-mustaqim wanda yake daidaitacce. Lakin hadha yahtaju ila amrayni, sai dai wannan abubuwan ba za su samu maka ba sai kai riko zuwa ga abu biyu. Abu na farko, awwalan al-ilmu nafi', sai kai riko da ilimi mai amfani, allazi ta'rifu bihi ma kana alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam, irin ilimi wanda aka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wato ainihin ya ɗaura mutane akai da sabban sa wanda bi an bisanin da kuma wanda suka biyo bayan su da ya kamata. So saboda haka abu na farko da yake sa mutum yayi jifa da kungiyanci da ƙungiya a cikin ransa shine al-ilmun nafi, ya samu ilimi mai amfani, alladhi ta'rifu bihi ma kana alaihi rasul, wanda da shi da ka san abin da manzon Allah ya rayu akai, wa ashabuhu, da sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsani, da wanda suka biyo bayan su da ya kamata. To dole ne kana buƙatan ka zama Ahlus sunna, kana buƙatan ilimi mai kyau kuma a gaban malamin sunna. Saniyan, abu na biyu, as-sabru, ana buƙatan ka da haƙuri, wathabatu, da tabbatuwa. Wala tatazahzah ma alfitani, kada kafan ka yi rawa saboda jarrabawa, an kama ka jibi, an daure ka jibi, an ce za a kashe ka, za a yi kaza, kada ka kuskura kafan ka yi rawa. Aw ma du'atil dalali, kada masu kira zuwa ga barna, masu kira zuwa ga ƙungiya, ba sa kira zuwa ga musulunci, masu ganin cewa an saba wa ƙungiyar su an saba wa musulunci, da su turo karnuka, da su tauro ƴan farautan su, su zo su yi ta muku haushi. To kada su sa ka fasa abin da kake kai. Bal takunu thabitan, ana buƙatan ka zamo tama kana tsaye. Wa tasbiru ala ma asabaka, kai haƙuri ka abin da zai same ka minan laumi, na zargi, wal itabi, da kuma wato ainihin mummunan zargi, aw tahdidi, ko kuma gargaɗi na iyakance za a kashe ka, za a yi kaza. Ma dumta alal haqqi, matukan kana kan gaskiya, tasbiru, dole ne kai haƙuri. Allah yana faɗa, wasbir ala ma asabak, kai haƙuri akan abin da ya same ka, inna zalika min azmi al-umur, lalle haka yana cikin al'amari mai girman gaske. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan karatu saboda sha'anin lokaci da kuma dare, wa'annan abubuwa da muka karanta su abubuwa ne waɗanda suke da buƙatan lallai a tsaya a lura matuƙa gaya, a yi riƙo da sunna, a kore bid'a, a kori ƙungiya da ƙungiyanci, a kuma kula sunna ba ita ce fa da ta bi izala ba, sunna ba ita da tafi ƙungiyarka ba, sunna ba a cikinta babu ƙungiyanci. Ita sunna aikinta shine kawai duk wanda ya yarda ya bi tafarkin annabi to nata ne shi, ɗanta ne shi, ko ya yi rijista da ƙungiya, ko yana da membership ko bai da shi, ko yana da member card ko bai da shi. Member card ɗin shine mene? Ya zamo zai aiki da alkitabu was sunna, don abin da ya koya wajen malamai na Allah zai koyar gwargwadon abin da ya sani, zai ɗauro akan alkitabu was sunna. Wannan shine abin da ake nufi, wannan shine. Saboda haka lalle ya ƴan uwa, wannan mummunar ɗabi'a waɗanda wasu ƴan ƙungiya suka ɗauko na ƙoƙarin sayyasa harkan addini, na cewa idan kana faɗa da ƙungiyarsu to kana faɗa da musulunci.
Ita kuma ƙungiya ba musulunci bace. Ƙungiya ƙungiya ce, musulunci musulunci ne. Musulunci na nan kafin ƙungiya da shekara 1400 da wani abu. Wannan kenan. Saboda haka babu wani maganan ƙungiya da ƙungiyanci. Abinda muke kira akai shine ayi sunna, ayi musulunci. A da a baya mun yi uzuri, wasu Sheikh Sama'ila Idris sun yi ƙungiya ne domin su samu immunity na yadda za su zo su yada addinin su, su yada aqidar su. To yanzu immunity ya samu. Me ya kamata shine a daina tafiya ana zubar da mutunci ƙarƙashin ƙungiyar, ana zubar da kima ƙarƙashin ƙungiyar, ana sayan wato ainihin wani abu wa ƙungiya, ƙungiya tana sayan wani abu ta ba mu wani domin ta mene? Domin a riƙe shi kuma ƙarƙashin ƙungiyar. To kaga lalle muna da buƙatar mu san ina yake mana ciwo, muna da buƙatar tunani mai zurfi sosai ƙwarai da gaske, muna da buƙatar tunani mai zurfi. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya mana jagaba. In Allah ya yarda a nan za mu dakata, saboda haka yanzu za mu buɗe waya ga waɗanda suke so za su shigo domin ƙarin bayani. To insha Allahu ta'ala za su iya shigowa yanzu. Namban da za a kira gashi nan kama haka, bari mu saka namban kira. Kamar yadda mutane suka gani shine 070 39 wato 88 33 17. WhatsApp call only. Abin da ya kamata mutum, in mutum ya bugo ta WhatsApp call zai same mu, amma ba ta WhatsApp call ba, ba za ka samu ba. Wannan kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu kuma daga ina?
Malam, kuna magana da Bin Harun daga Kaduna.
Malam Bin Harun daga Kaduna. Ka ji abin da muka tattauna kai?
Na'am.
So kana da ƙarin bayani ko inkari ko wani abin nan? Bismillah.
Na'am. To malam, game da matsala ta hoto.
Na'am.
Idan aka ce ga maganar annabi ingantacce wanda ya taho.
Na'am.
Sai kuma a ce ga nafsi.
Ga nassi. Na'am.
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 To malam, da maganar annabi za a yi amfani ko nassi za a ɗauka? Game da hoto, akwai ingantattun hadisai da suka zo cikin Sahihu Muslim.
Na'am.
Akwai hadisin da yake cewa kullu musawwirin finnar.
Finnar. Na'am.
Da kuma hadisin da ke cewa
Wannan mun tattauna wannan matsalar, iyaka kawai dan na so da za ka yi magana ne akan ƙungiyanci da kuma yadda aka koma ana bautan malamai sabanin wannan. Amma ina da ɗan gyaran da zan yi ma kaɗan a nan wajen kan maganan hoton nan. Ka ce da maganan annabi da nassi wanne za a ɗauka? Maganan annabi shine nassi, ba nafsi ake cewa ba, shi nafsi rai ne. Wattaqu, wato ani ya ayyuhal ladina amanu, okay, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayan da nake so in kama da take magana akan wato ainihin ku anfusakum wa ahlikum nara. In aka ce annafsu ana nufin cewa annafsu shine rai, amma aka ce annafsu shine nusus, maganan annabi ko maganan Allah shine nassi. Saboda shi nassi da yake babu kalmar nassi a cikin Alkur'ani mai girma, sai dai a cikin waƙa na Larabawa aka samu, kamar Imrul Qais da yake fada wajidin kajidin ri'imi laysa bi fahishin idha hiya nassathu. To shine kalmar nassi, gundarin maganan da aka samu na maganan annabi ko maganan Allah shi ake kira da suna nassi. So saboda haka hadisin nassi ne, nassin ma hadisi ne. So saboda haka babu bambanci a tsakaninsu. Amma idan aka samu annabi ya faɗi magana sai wani malami ya kawo wani abu, to kaga ba a ɗaukan wannan maganan malamin a ɗauke maganansa a ƙara maganan annabi, bai isa ba shi. So wannan shine kusan ɗan tsokacin da zan yi, saboda mun riga mun gama magana akan hoto a darasin da muka yi a baya can.
Har mun ba da dama aka kira waya haka, ina ga kaman baka nan a ranar. Ko baka samu shigowa ba.
Allah ya saka da alheri.
Yawa, so saboda haka fahimta shine kullu musawwirin finnar, haka abin yake. Kuma Bin Baz fahimtarsa kenan, Usaimin fahimtarsa kenan. Na karanta fahimtoci guda 12 na malaman zamanin nan wanda sun saba wa profeson ƙungiya da ya zo ya halatta. To kaga ba za mu ƙyale su mu kama malamin ƙungiya ba, ba zai yiwu ba. To da wannan ne yasa muke nasiha wa malaman wa ɗaliban ƙungiya da su ji tsoron Allah, su ajiye fahimtar malaman su idan har an samu nassi tabbatacce, to a ajiye maganar malami, a kama maganar annabi. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Ya Sheikh, ya Malam Harun, Allah ya saka ma da alkhairi. Mun yau topic ɗin da muka yi, mun yi bayana ne akan makomar sunna tsakanin ƙungiya, tsakanin ƙungiyanci da son zuciya. Saboda ƴan ƙungiya da ƙungiyanci suna ƙoƙarin su jefa sunna cikin wata barazana da matsala na ganin cewa idan mutum baya ƙarƙashin ƙungiyarsu kamar ma ba cikakken musulmi ba ne wasu ƴan ƙungiyan. Wasu kuma suna ganin duk riko da sunnansa in dai baya ƙungiyansu duk gaskiyansa, to sai sun bi wannan gaskiyan sun tunkuɗe ta. To akan wannan muke tattaunawa, kuma muka faɗi illar wannan rarrabuwan, wanda ko a wajen karatu suka zo ba sa fasara hadisin akan ƙungiyarsu tana ciki. Ba sa fasara hadisin da sunan cewa ƙungiyarsu tana ciki. Ba sa yarda da wannan. So saboda haka kaga wannan shine barna da rashin adalci mafi girma wanda ya kamata a yi gyara a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Na'am. Ina ga akwai wani bawan Allah da ya bugo ɗazu wannan na magana. Saboda haka ya kamata dai mutane su mai da hankali. ‘Yan ƙungiya da ƙungiyanci su mai da hankali. Su tsaya, su lura, su kula matuƙa sosai akan me? Akan wato ainihin riƙo da sunna yana gaba da komi. Riƙo da tafarkin sunna shine abin da ya kamata kowa ya riƙo da shi, ba wai maganan ƙungiyanci ba ko da yaushe da kuma ƙungiya ba. Allah ya datar da mu. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu daga ina?
Eh, barka da rana shehi, ana tare da Abdurrahman daga Bauchi.
Na'am. Malam Abdurrahman daga Bauchi. Na'am. Ka ji program ɗin da muka yi?
Eh, mun dan bibiya.
To, kana da abun faɗa, inkari ko sharhi ko idafa ko ƙarin bayani?
A kawai dai addu'a ne da fatan alheri, sannan kuma da ɗan
Na'am. Muna jin ka. Na'am.
Yawa, Allah ya saka wa malam da alheri.
Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, Malam Abdurrahman. Na'am.
Yawa, sannan na biyu kuma muna ɗan ƙara ba wa malam shawari haka nan.
Na'am. Muna ji. Bismillah. Shi to malam ya sauka. Network ya sauke shi. Na'am. To ga wani ya shigo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashi kan wani lafiya.
Barka malam, lafiya kalau alhamdulillah. Daga ina kake kira?
Ina kira daga Jos.
Daga Jos.
Ina kira daga
Ka ji abin da muka tattauna a kai?
Eh, gaskiya ma malam ban ji abubuwan dai da muka tattauna da aka tattauna a kai ba gaskiya. Amma na ji kirmi na ɗaya da na biyu, wayannan kan insha Allah na san nasa saurari wa'annan, wannan ne saurara ba wallahi, yanzu ne hawa na ko na ga ana karatu.
Na'am, okay. Already mun riga mun yi karatu, dama mun yi ne akan matsalan kungiyanci ta fuskan da mutane a taƙaice so da yawa zaka ga wata sunna nan tana nan, sai malaman ƙungiya idan aka samu suna aikata ta, suna kashe ta, to zaka ga ɗalibai sun karkata su ma akan wannan abun, sai su ƙyale sunnar, su riƙe malamansu, wanda wannan shine abin da ya kashe ɗariƙa, kuma shine ɗariƙanci da kuma hanyoyin da biɗa take samuwa a cikin al'umma. So kan wannan muka tattauna.
Gaskiya.
Kuma shi muke neman shawari a kai.
Gaskiya kan. Ai duk maganar da malam ta zo ta ci karo da hadisin manzon Allah, aka ce gashi manzon Allah ya faɗa.
Na'am.
Ajiye na malam ya fi muhimmanci.
Gaskiya ne.
Shine ma mafi gaskiya.
Haka ne.
Wallahi malam.
To.
To malam, Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin.
Wannan faɗakarwar da ake yi kan mutane yana waye da Allah ya sanya alkhairi malam.
Amin, amin. Ya daɗa wayar mana da kai, Allah ya samu dace.
Amin, amin malam.
Yawwa, khairan insha Allah.
Yawwa.
To Allah madaukakin sarki ya mana jagaba. Allah kuma ya datar da mu. Na'am. So muna da sauran mintuna kaɗan na amsa waya. Muna da sauran mintuna, saboda haka na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka.
Yawwa, barka dai malam. Daga ina kake kira?
Daga Asaba, Delta State ne nake kira.
Daga Asaba, Delta. To Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Ka ji abin da muka tattauna kai?
Na fara ji, to bacci ya ɗauke ni, amma na fahimci abin da ake tattaunawa kai.
Na'am. To kana da wani tsokaci ko ƙarin bayani?
Tsokaci a kai shi ne gaskiya malam, abubuwan da biyayyan da 'yan ƙungiya suke ma shugabanni, gaskiya suna musu biyayya ne ido a rufe.
Na'am. Na'am.
Saboda malam, akwai wani abun da na taɓa gani, da na ga wannan abun ƙungiya ya bani tsoro sosai matuƙa.
Gaskiya ne.
Wani yaro ne ya zo sallah, sai ya riƙe hannu.
Na'am.
Ya ɗora hannu haka, ya riƙe, ya ɗora hannu a ƙirji.
Na'am.
To da abokin mahaifin yaron nan ya zo, sai ya kama hannun shi ya sauke, kuma a daidai lokacin an yi ruku'u, sanda ya sauke hannun yaron tukun ya rasa ruku'u kafin ya je ya yi tsayuwan sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya sauke hannunsa.
Abun nan ido ba labari na gani ba, ni ina tsaye ina sallan ne na ga abun nan ya kasance. Abun ya bani tsoro.
Allah ya shiryar da mu. To kaga wannan masifa ne.
Amin, amin malam.
Wannan masifa ne. Ta kai matakin shi yana take sunnan. Yanzu sunnan ta wuce ma shi ya take ta, in ya ga wani ma zai iya hana shi wannan sunnan.
Wallahi malam, Abun ya bani mamaki.
Sunna ne yake haka. A dole ya baka mamaki.
Ahli sunna ne ya sa an sako zo daga headquarter, to kaga dole a yi biyayya kawai, shi yasa malam.
Shi yasa muka ce dole su fahimci cewa ba wani malami da yake iya masala musulunci. Saboda ka headquarter Izala bi Misra'iha, headquarter Izalan Jos ko na Kaduna, dukkaninsu ba wanda ta isa ta ce musulunci binta zai yi. Sai dai ta tafi musulunci. Ba wacce ta isa a cikin su ta ce sunna binta za ta yi, sai dai su dankwasa su bi sunna. To amma wal
Gaskiya ne malam.
Wal aksu salih.
To malam, fatan alkhairi.
Allah ya sa Amin, amin, amin. Allah ya sa mu dace a ran ma gaida mutanen Delta.
Amin malam.
Yawa, khairan insha Allah, sallallahu alaihi. To Allah ya sauke. Hatta kai ma matakin mutum yana sallah za a iya zuwa hannunsa dan ya ɗaura hannu a cire hannun wato. Lallai mutane suna wasa da maganan annabi. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allah ya kyauta. Sadaka shi yasa akwai sunnoni waɗanda ‘yan izala na ɓangaren Jos suke takewa, irin su maganan mene ɗaura hannu a ƙirji, irin su maganan ɗan wando da sauransu, wannan babu ruwansu. Akwai sunnoni kuma akwai umurni na annabi wanda wasu daga cikin malamai na izalan Kaduna suke fatali da shi, kamar umarnin hani akan maganan ɗaukan hoto, suna nan suna fatali da shi, suna nan suna fatali da shi. To kaga wayannan abubuwa dole a tafiyar sunna sai ya zamana mutane suna tafiya ne surfatan, ana tafiya ne Da haske ɗaya. Ana tafiya ne da haske ɗaya, shine maganan da ya tabbata daga bakin Annabi. Ba sai kula ba. Sai kula sai ya zama na an ajiye ta a gefe, an ɗauki maganan Annabi. A lokacin da sai kula ta bayyana, idan har ta saba maganan Annabi, akan sa kafa ne ai fatali da ita. Shine. Kazalika kuma duk wanda zai fito ya zo ya gaya mana gaskiya, to ba kamata ya mu dubi rigan jikinsa ko mu dube shi shi din shi waye ba ne. A'a, dubi gaskiyar da ya zo da ita domin ka karɓa. Mun zo mun yi magana akan matsalan hoto, yaya za a yi mutum a ce yana cikin ƙungiya ta Izala yana halatta hoto da bakinsa da alƙalaminsa ba masa raddi ba? Sai aka ce a ai kai baka buga littafi ba, saboda haka tunda ban buga littafi ba ban kai in masa nasiha ba. Sai na ce alhamdulillahi, masha Allah, kenan sai idan ka buga littafi kafin tukunna ka isa kai nasiha, sai idan ka buga littafi ka isa kafin tukunna kai wa'azi, sai idan ka buga littafi ka isa kenan kai nasiha akan barna da gyara. To a kawo mun littafin da shugaban Izala ya buga, a kawo Izalan ɓangaren Kaduna da Jos, a kawo littafin da ya buga da ta bashi lasisi ne ya tafi ya je ya ci gaba nasiha da gaya mutane gaskiya shi. A kawo littafin da ya zauna ya buga, 'yan ƙungiya ku kawo. Kenan babu wani wanda zai fito shugaban ƙungiya ya zama ya taɓa tsarin addini, ya taɓa tsarin sunna, a masa magana ko a yi masa raddi, a tunatar da shi akan maganganun Annabi, sai idan kai baka isa kai wannan ba, sai idan shi ya buga littafi, to kai ma sai ka buga littafi tukuna kafin ka masa raddi. A ina ake wannan jahilcin? Haza hura, haza fauda, fauda ne wannan da hauka kawai. To idan ba mu cancanta mu magaya masa ba saboda ba mu ga littafi ba, to ku sauke shugaban ku, dan kuwa bai da littafin usulul fiqi da ya buga, in kuma akwai a kawo. Shugaban ku, ku kawo littafin fiqhu da ya buga, shugaban ƙungiyar da kansa da ta bashi lasisin shi yanzu ya dinga nasiha musu. Shugabanku ku kawo littafin da ya buga akan tafsiri ko akan aqida ko akan kitabut tauhid, wacce take tabbatar masa da ta bashi lasisi akan ya je ya ci gaba da nasiha shi. In babu yake da wancan lasisin yi din, to haka mu ma babu. Mun sani dan abin da muka sani ne muka ga barnan, to kuma manzo Allah ce ballighu anni walau aya. To wannan kenan. Allah ya kyauta. Allah madaukakin sarki ka raba mu da son zuciya. Allah ka tsare mu da son zuciya. Allah ka raba mu da gaucin ƙungiya da kungiyanci. Allah ka raba mu da ganin gaskiya da fatali da ita. Allah madaukakin sarki ka daura mu akan daidai. Kasancewar lokaci ya ja sosai, ina ga insha Allahu ta'ala ayi haƙuri, yau a nan za mu dakata insha Allah. Na yi ƙoƙarin mu fara a program ɗin da wuri, sai muka samu matsala na tangarɗan network, sai ya ƙi tsayuwa mana yadda ya dace. Yana hawa yana sauka, to shi yasa sai muka samu jinkiri. So insha Allah ta'ala wannan shine zama na uku akan tafiyar sunna wanda muka yi akan ƙungiya, akan ƙungiyanci da son zuciya. To kaga wannan babu shakka abu ne wanda ya kamata a yi gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya datar da mu. Allah ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.